Fatima, haƙiƙanin gaskiya na yi iya ƙoƙarin tuntuni daga lokacin da Allah ya nuna min ke in zo in faɗa miki abin da yake raina, saboda na yi a baya ban ji daɗi ba. To amma ina ta ɗanɗan saboda kar na kuma maimaita abin da ya faru da ni. Ma'ana ina son ki amma ina ɗan skipping in zo ko kar na zo. A ƙarshe dai na yanke shawarar cewar in faɗa miki abin da kika ce, kin ga shi ne kwanciyar hankali.
Zai iya yiwuwa cewa ni ina son ka, zai iya yiwuwa kuma wataƙila ba na son ka, duk hakan yana faruwa.
Gaskiya ne.
To mutanen ne yanzu ba su da gaskiya, shi yasa gaba ɗaya ba ka yarda da mutum. Amma babu damuwa. Ka bani lokaci, zan ɗan yi tunani in shawara a kai.
Shikenan, ni dai sunana Ibrahim Alkasim. Kuma ina ganin in dai kika je a gadon ƙaya kika tambaya za a faɗa miki gidanmu, don haka na baki damar ki ji duk abin da za ki yi.
To shikenan Malam Ibrahim, ba wani abu. Zan je in bincike kamar yadda ka faɗa. Kuma Allah ya so ya yarda za ka ji daga gare ni alƙawari na ɗaukan makaina.
Alhamdulillah.
Duk ran da na yi bincike a kanka za ka ji daga gare ni, za mu yi waya. Ka yi haƙuri don Allah don Annabi, ni ba wai auren nan da zan yi shi ya shi zai raba mana zumunci ba ko kaɗan. Ni wallahi ko ni auren nan ina tare da kai, tun daga waya za mu dinga waya ni da kai. In kana son gani na sai ka kira ni sai ka gani.
Amma kin san dole hankali na ya tashi. Dole hankali na ya tashi saboda kin san ban taɓa yin soyayya ba. Da ke na fara yin soyayya, to yanzu ma in kin yi aure na rabu da ke, ta ina zan fara? Kina tunanin akwai wata mace da zan gani yanzu har ta burge ni ko in ji ina son ta a duniyan nan gaba ɗaya?
Ni ba na gaya maka maganar auren nan ba ne saboda hankalinka ya tashi ko ɗaya. Ni kawai na sanar da kai ne saboda kar ka zo ka ji a gari babu daɗi. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri.
To yanzu ya zan yi? Ya zan yi kenan yanzu? Shikenan. Ba komai, sai an jima.
Fiya za ka yi kuma?
Tafiya zan yi, sai an jima.
Don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Don Allah.
Na ji daɗi, na gode wa Allah da ya nuna min wannan rana. Na ga ya kamata in zo in cika alƙawari kamar yadda na ambata. Kuma ke ma ina saurare ki cika naki alƙawarin ko? Tunda na riga na isar da nawa yanzu ko?
Gaskiya na ji daɗin zuwanka. Kuma yana da kyau in cika maka alƙawari kamar yadda na ɗauka a baya. Saboda in zama mai gaskiya a idanunka.
Cika alƙawari abu ne mai muhimmanci. Kuma duk wanda ya yi abu Allah yana kallon sa. Abin da ka shuka kuma shi za ka girba. Allah ya sa mu dace.
Amma fa ka yi haƙuri, sunan naka nake yawan mantawa.
Sunana Ibrahim.
Ibrahim, kamar yadda na gaya maka a baya cewa sai na yi shawara kuma sai na yi bincike a kanka. To na koyi, kuma alhamdulillahi na samu abin da nake so. Saboda an gaya min cewa kai mutum ne mai ladabi, mai biyayya, mai mutunci. Kowa ya shaida ka da haka. Saboda haka kar ka samu wata matsala, babu wani matsala tsakanina ni da kai yanzu.
To alhamdulillah, gaskiya na yi farin ciki da yin hakan, a ce an yabe kama wani abu ne ko da babu komai, to amma kuma gashi har da aminci a cikin al'amarin naki. To don haka ba abin da zan ce sai in ce na gode wa Allah, Allah ya tabbatar mana da alheri akan wannan al'amari nan.
To mu je in taka maka mana.
A'a, ai ba za ki taka ba, ni zan taka miki. Amma sa wasu ya aka yi?
An yi so nake dai in ga ka sa hula.
A sa hula kamar ai akan sa nake yanzu. Kina ce gani?
Ka ga yadda yi maka kyau?
Allah sai karo yau akan titi.
Allah kuwa. Ban gane ba.
‘Yan mata kai wannan ta ga wannan su haɗu.
A.
Eh?
Da Allah daina wannan maganar mana.
Ko kuma amarya ta shigo gidan amarya.
Kamar ya ka daina ban dariya ni bari ma.
Sai amarya. Amarya sai ta sami amarya.
Ka ga yadda kake.
Wallahi.
Ƙyale Amina ce.
Ya za ki ce ake ne an taɓa haka? Ki ɗauka ki ji me za ta faɗa miki. Ya amsa ta ba komai.
Ka yi kyau.
Allah.
Allah.
Ni zan fita. Amarya amarya. Daga nan kuma a samu amarya. Ya ce na best best.
Allah ya kyauta.
Kawai dai ki ɗan mun girki mai daɗi. Kuskus da miyar ganye.
To. Hello Dini.
Hello? Ya ina kiran ki a waya kina danna mun number busy.
Sannan kuma kiki ɗauka.
Ka yi haƙuri, muna tare ne yanzu na samu ya fita na ɗauka.
Okay, na gane, na gane.
To zan
Ta dan Allah ki kira ni saboda akwai magana da nake so mu yi da ke. Okay, to shikenan. To shikenan, sai kin kira. To bye bye, miss you. Bye bye.
Wallahi yau fa jikin nan nawa in gaya maka dai ga ni nan ne.
To ko mu je gun likita.
Kawai daga zazzaɓi shi kenan a dinga kai na asibiti kullum asibiti a ita maka allura yaushe.
To ai haka ya kamata tunda ba ki da lafiya. An miki allura. Waye?
Amina ce.
To ki ba ni in faɗa mata mana ta daina miki waya, menene?
Ta dai tsaka ci ta gaji ta bari. Tana damu.
My sweetheart. Abin da nake so da ke, Allah yana kishin matar da take ɓoye sirrin mijinta. Kuma bayan haka Allah yana farin ciki da matar da take faɗa wa mijinta damuwarta. Mu ji tsoron Allah, mu riƙe gaskiya. Ni zan fita kuma sai na dawo.
Sai ka dawo. Ya aka yi ne? Ka kira yana nan wallahi Allah. Ka san me ke faruwa ne? Ka daina yawan kira na da eh. Yawwa, idan ni ina neman ka sai in kira ka. Amma wallahi duk yawancin kiran da za ka yi min gaban idan sa kake ka kuma babu daɗi ko? To shi kenan, ni zan kira ka. To yana nan zan shigo daga cikin gida? A'a. To ai kai nake saurari, abin ya yana wurin ka. Ina zuwa. Ka dawo? Ina bayi ne. Ina zuwa. San da zuwa.
Kin danna ruwan zafi?
Akwai. Ruwan zafi sosai ma tun jiya yake a kunne.
Wai kayan da ke shirye kawai.
Wallahi wai sai in na rufe kuma sai ya buɗe, in na rufe sai ya buɗe. Ko mukullin ne ya tashi lalacewa ban sani ba. Ka gani yanzu ɗin ma ya ƙi rufuwa. Bawan Allah, idan wanda na zuba maka bai maka ba, to wannan wanda na zuba ko shine tafiyar. Kaga ibo maka na yi, ban sa maka shi cikin kula ba, na san halin kake so.
Ko?
Cin abincin kake sosai.
To ai dan na ce ki dinga ɗebo min shi yasa kika ɗebo min, to in ci mana. To ni abin da na yarda da shi shine babu wani ɗan adam da Allah ya halitta da zai yi wani abin da Allah bai masa ba. Bismillahirrahmanirrahim.
Ban san a cewa a rayuwa wani zai ma wani abu ƙarya ne. Mu mun yarda da Allah shi yake yi, kuma shi yake bayarwa kuma shi yake hana. Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
To babu wani ɗan adam da zai ma abin da Allah bai ma ba. Wai Allah ban yi faɗan cewar a daina bar mun kayan kunne-kunne kayan wuta a kunne ba?
Mantawa dai wallahi.
Da Allah a ji a kashe. Ka kai su hotel? To maza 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 maza. Kai musu take away a Kwandadiyam. Ka kai musu saboda ina jin ba za su ji daɗin abinci hotel ɗin ba. A dai matsala aka samu. Emirates za su hau sai aka samu canjin schedule suka shigo Egypt Air. To shi kenan. Eh, ina gida amma ba sai ka da ka ɗauke ba, ka tsaya ni bari in ɗau wani motar.
Ta za ka yi kuma?
Baƙi ne daga Germany. So, and it's very important. Meeting zamu yi da su gobe, za su hau British da safe su koma. Kin ga yanzu ma ba wani ƙoshi ne ba, ga abincin ki daɗin tsaya. Dan ƙara ƙarar kan wani abu kan dawo.
Sai ka dawo? Wato ko ni malamin banza aka kai gurin ya haka zuba abinci a magani an ce daga ci mutum zai faɗi ya mutu. Kawai shi kenan ga har ka cika tashi ka tafi.
Hello, ya aka yi ne 'yan mata?
Ya aka yi ne?
Yauwa, ya maganan maganin nan kin sa mai a abincin kuwa?
To wallahi in gaya maka dai akwai matsala. Na zuba wa mutumin nan magungunan da aka ce in zuba mai, na zuba ni ban ga komai ba. Na zuba kuma ya ci.
Kin tabbata ya ci a gaban ki kina kallo ya ci?
Ka san Allah sai mu yi da gaske kafin ya mutu?
Kin tabbata bai zubar bai ga sanda yake zuba ba ko ya canja?
Ya za ka ce ko ban sa daidai ba ne? Ka san me? Duk ne yadda aka ce fa ni fa ba wani kuskuren fa da na yi. Duk yadda aka ce in yi fa ni na yi kuma ni na zuba wa kuskure zan yi.
Ok, to shikenan. Ba komai. Ai in ya san wata bai san wata ba. Na san tunda za mu bullo mai. Sake malami za mu yi.
Ai nake gaya maka takardun gidan shi ma da filayen shi gaba ɗaya yana hannuna, sai fa mi da gaske kafin mutumin nan ya mutu.
Kar ki damu, wurin fiya-fiya za mu kai shi. Ke dai kar ki damu, ina so da in an kawo mai ki tabbatar ya ci.
Ni kan ban gane.
Ku yi da gaske.
Don Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Wato kashe na zai.
A'a wallahi kaza ne na ce a siyo mai rai sai a yanka.
Na ci na ci na ci na ki mutuwa. Kaza ce ta da gidaje da motoci da filaye.
Dan Allah ne dai ka yafe.
Ba zan mutu ba sai kwana na ya ƙare. Kuma na gode wa Allah da ya sa na ji haka da kunne.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Wannan magiyar taki ba zan yi saurin ko gaggawar rabuwa da ke ko in ce na san ki ba. Amma zan ƙara baki lokaci tunda ba ke kika halicce ni ba ki saki kashe ni ba.
Wallahi shirin sheɗan ne, ni dai dan Allah ka yafe mu. Ni wallahi ban ma zuba ba ai yana ajiye fa wallahi ban zuba maka ba.
Ki tafi gun boka ku yi musun ku kashe ni. Ina tare da Allah.
Dan Allah ne ka yafe mu, wallahi sheɗan ne. Wallahi sai ka ci. Na zuba. Me ka gani ai ba ga komai ba. Sai na zuba maka ta gargajiya. Ka ci original one ɗin.
Malam lafiya?
Lafiya lau.
Lafiya me ya haka? Ɗakina ne fa da matata fa turaka ta ka shigo, me ya faru?
Ni ai likitan matanka ne.
Me likita? Likitan matata ne ya shigo min gida a tsirara?
Hali na tare gare ni ta ɓoye, mazaji take tara wa a gidana ina ta hawaye. Dole in yi hawaye, matar aure ban dace ba. Rabbana buwaye gare ka a yanzu na yi roƙo. Da ƙoƙona na zo, Allah amsa min roƙo. Matar aure zan so in dace da roƙo. Ka bani ya rabbi, roƙonka ba zai yi wa indina ba. Raina da wuri.
Ina godiya da Allah maƙagin raina, kuma ina farin ciki da haɗuwa da ke, kuma ina fata ke za ki zama macen da zan ji daɗin duniya tare da ita.
Na ji daɗin bayananka, kuma insha Allah za ka same ni mai yi maka biyayya.
Aure nufi ne na Allah, kuma ba ni da wani buri da ya wuce in samu mace ta gari mai hankali domin in samu kwanciyar hankali a cikin gidana.
In Allah ya yarda za ka same ni mace mai tsananin kula da al'amuranka.
Maryam, kin san kyan mace a wurin mijinta shine a samu zaman lafiya. Idan har aka samu zaman lafiya, to rayuwa takan zo da daɗi.
Na'am Ibrahim.
Maryam, yana da kyau a sanar ki sanarwa da mahaifinki zuwa na domin a bani damar in turo iyayena domin a zo a yi magana aure.
Insha Allah zan faɗa.
Shikenan, ni ma na gode da wannan lokaci da kika bani. Sai kuma Allah ya daɗe.
To amin.
Gaida a sa'azin ko?
To.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba wa baba ikon amincewa da in turo iyayena su zo gidanku domin a ci wani abu. Da zan nuna miki irin farin cikin, ko in ce ba zan iya fitowa ba, irin murna da farin cikin da nake a cikin wannan lokaci.
Ina jin ka.
A kowane lokaci ba ni da wani buri illa na samu mace ta gari wadda ta san ya kamata, wadda ta san farin ciki na da ɓacin raina, mai kuma amana. Shi ne kullum abin da nake so.
Allah ya sa ina daga cikin matayen da za su faranta wa mazajen su rai.
Maryam, ba ce komai ba, kin banni ina ta zuba wa ruwan famfo. Fata na ki zamanto mai riƙe amanar kanki da kanki. Ki san cewar Allah yana tare da kai a duk inda muke, Allah yana tare da mu. Ki riƙe mutuncinki kuma ki san cewar wannan abin da kika yi daidai ne, wancan ba daidai ba ne. Sakamakon duk inda muke kuma a duk abin da muke yi muna tare da Allah, yana tare da mu.
To na gode Ibrahim.
To shi kenan, ni zan tafi.
Raina da buri, wuyar sauya titin biyu. Buri na aure, matar aure ban samu ba. Ashe ribar aure a duniya ban dace ba. Wata na sami ta da farko mai kyan halaye.
Ta, ni zan fita, amma abin da nake so ki dafa min abinci mai daɗi irin wanda kika min jiya. Eh? Sweet man. Ina jin me kafi zawo kika samu?
Ta.
Ɗan jika.
Ni wallahi yau ba za ka je gurin aiki ba, ka ga jiya wallahi ni na ji tsoro, ni tsoron zaman gidan nan nake wallahi.
To in ban da abinki ni da zan yi tafiya samina hau ta wata 3. In kuma bana nan ko ni ba za ki zauna tunda ba tare za mu tafi ba.
Ni wallahi ba zan yadda ba, kaga idan ka tafi gurin aiki gaskiya razana nake, dan Allah ka tafi ka.
Kar ki damu, to bari na je ne sign attendance a tabbatar na je office. Kin ga kar ki ballo min ruwa. Eh, zan dawo, I promise.
You promise?
I promise. Dan haka ki hankali, kar ki ji tsoro har in dawo.
Ka rufe ido na ka in ji tsoro?
Raina da buri, aure wuya yi tumbi.
Buri dacen aure matar auren ban dace ba. Wayyo kaina ya zama
Wallahi akwai China da suka zo daga wasu Chinese sun zo daga China, akwai installation da za su yi na wasu antennas a office.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Muna cikin cin abinci ka ce za ka tashi ka tafi wani gurin aiki, gaskiya ni wallahi ba za ba inda za ka je.
Ba komai, na ƙoshi, ki haƙuri, ba ta ga ruwa nake sha ba.
Ni ba ni jaka. Wallahi ba inda za ka je sai ka je ka ci abinci.
To ke mai kika cikin ki da nan ya fito kamar kin zuba wani abinci?
Ai ka san dama ni mai jikin ƙiba ne, dole ka ga tumbi ya fito min ni kan da Allah zo mu je.
To yanzu yau ƙarfe nawa zan fita kenan?
Minti 30. Ai ya isa.
Kai yayya. Kin ga man MGM yana min waya. Minti na ɗari.
Minti
3. Yi sauri to.
To mu je.
A gaba ma za ki sani?
Eh, mu je.
Shi ke.
Mu je mana dan Allah.
Ta sani a gaban yaran zamani. Tun ɗazu nake cewa ki tashi ki bani abinci saboda cikin nan na wallahi tallahi yunwa nake ji.
Ya kusan da kuwa in ya gama sai in kawo maka kuka. Wayyo Allah na.
Lafiya?
Wayyo. Ciki na yake ciwo.
Ciki?
Wayyo Allah na.
To, sannu ko ke ma yunwa ce?
Wayyo Allah na wayyo. Wayyo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ah? Lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari in kira likita.
Ka kira likita, ka kira Ummu dan Allah.
Umma?
Eh.
Alo, Hajiya? Lafiya lau. Eh, lafiya ba lafiya ba. Wato ni ban ko tana da larura ne. To, sai kin zo Hajiya. Gashi nan ma tana kan hanya.
Ibrahim zan mutu.
Ba za ki mutu ba.
Me yake faruwa haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, mu kai ta asibiti. Mu kai ta asibiti Hajiya.
A wannan zancen ba na asibiti ba ne, bari mu shiga daga ciki a canja mata riga.
A canja, eh, a canja din sai a tafi.
Tashi mu je bisi.
A canja rigar sai a tafi.
Ya a hankali, ya a hankali.
A canja sai a tafi Hajiya.
Sannu, sannu.
A canja rigar.
Wani irin kuma haihuwa ne?
A canja rigar Hajiya.
Sannu.
Bari mu likitan ya jira mu.
Eh.
La ilaha illallah. Zan kira shi ma in ce jira mu saboda abin nata na ga kamar na yi tsamari. Kai.
Buri dacen aure matar auren ban dace ba. Wayyo kaina ya zama da raina matar aure ban samu ba.
Ta sauka.
Hajiya, daga ina aka sauka?
Haihuwa.
Haihuwa? Hajiya, watan da biyu fa a gidana.
Watan ta biyu.
Eh.
A'a. To dai ciki ne da ita an sauka.
Azaton tana dace
An sauka?
ashe
Wata
Wata biyu haihuwa?
ce
Wata biyu a gidana a ce ta haihu?
na kwance ashe.
Ai wallahi ba zai yi ba.
Yaya?
Ina za ki je kuma?
Ka duba fa time ka gani 7, ƙarfe 7 yanzu zan je wurin aiki ne.
Wani irin aiki ne wannan? Baki dafan komai baki komai cin mun za ki tafi aiki.
To amma dai ka san aikin mu ba irin naku ba ne.
Kowa baya zuwa wani aiki sai ƙarfe 8 na safe. Ko ruwan zafi dai aiki a ɗan ɗumama man da ya sha ko.
To gaskiya yayi dai kai haƙuri, ruwan gaskiya ruwan zafin ne dai ka sa da kanka, ni na tafi.
Kin tafi? In sa da kaina?
Ni gidana na kaina.
Saboda gidana ya ake.
Sannu da zuwa.
Ana ta soyayya a littafi.
Wallahi wasu kayan dai girke-girke ne nake ɗan karanta saboda dai da ringa ma girki mai daɗi.
To ba ruwa sha.
Haba yaya, kawai ka zo ka tadda ni kuma ina karatu na kace wallahi ruwan ma yana tashi na ɗauko ka je ka ɗauka ga fruits ɗin nan kawai ka ɗauko.
Ko ka san min an abu mai sanyi sanyi.
In ba haka kuwa, a rufe da duka ko a kura na gida.
Haka ma ka ce?
Fuskanci junanmu domin samun zaman lafiya a cikin gidan nan. Kuma akwai matsala wadda ya kamata a yi magani. Ummi, ki ji tsoron Allah. Rayuwar aure tana da buƙatar zama da fahimtar juna. Kuma yana da kyau ki ringa dawowa gida da wuri domin ki bani kulawa da ya kamata dukkan mace ta ba mijinta. Akwai 'yan matsaloli waɗanda dole suke damun mu da ya kamata mu zauna mu ga ta wani hanya za mu bi mu ɗinke wannan barkar da ke neman ta faru.
Yaya kenan to akwai ta fahimta wacce ta wuce wacce muke ciki.
Magana ce ta aikinki. Kina tafiya aiki baki da wuri. Kullum zan shigo gidan nan bani jin daɗin rayuwata. Bani da wanda zai kula da ni ko wanda zan gani in ji daɗi.
Yaya kenan ka riga ka san matsalolin aikin banki. Amma ka ga dai albishirin ka zuwa ƙarfe 8 ko 8:30 zan rinƙa dawowa.
Ƙarfe 8. Baki da hankali? Aikin banki to hauka ne? To bari in gaya miki. Kina ji na ko? Ba magana ƙarfe 8, ba magana ƙarfe 5 ma, ƙarfe 4 ta miki a cikin gidan nan. Duk inda kike kin ji na gaya miki.
Tsaya in fa ba za ka iya ba sai dai ka sauwaƙe mu. To ba ma zan dawo ƙarfe 8 ɗin ba sai sanda na ga dama dole ne auren za ka takura mu. Kai, ka cika gudu da yanzu da ka je ka jefa da ni ka mijina asara kuma.
Ina ba da dama mata.
Allah.
Kuma kitan cewa kowanne mutum da irin nashi tuƙin.
Kai, ni ba na so. Bari in kira mijina ku gaisa. Au, ga wani.
Suna na Munir da Ford abokin aikin ta. Gaskiya ka yi sa'a da mace hazika.
Na gode.
Ga ki ko?
Ba ka ce za ka fita ba?
Eh wallahi.
Ai ba matsala gobe kawai sai ka biyo ni sai ka ɗauke ni sai mu tafi.
Ok ba wani abu.
A ba a hankali.
Ba komai. Take care. Sai anjima.
Yanzu Ummi kina ganin wannan abin da kika yi yayi daidai, wannan yayi daidai da addinin ko al'adarki? Ai wannan ba mutunci ba ne. Ta kai abin ma kina cin mutunci a gida ba ki kula da al'amura na kuma za ki ƙara fara kawo mutane cikin gidana. Me ya dangantaka ki da shi? Muharramin ki ne shi ko?
Abokin aikin nawa? To abin naka ma yana nema ya wuce gona da iri.
To abin da zan gaya miki, ki yi hankali da rayuwa, na gaya miki.
Wai haka ake zaman aure? In dai haka ake zaman aure ni ban ga abu. A takura ma mutum ba abin da gaskiya ba zan iya ba. Ba abin da mutum ba zai yi abin da zai dan ji daɗi a rayuwarsa ba. Abokin aikin nawa gaskiya ba zan iya ba. Gara kowa ma ya kama gaban shi gaskiya ba zan iya ba. Yanzu ma na fara shigowa da maza gidan nan in ka masa kawai ka sake ni.
Za mu gurfanar da abokin aikinki.
Za ku mene?
Za mu gurfanar da abokin aikinki a kotu wurin shari'a. Sakamakon laifi da ya aikata.
Yanzu saboda ya shigo gidan nan shine za ku ce za ku gurfanar da shi a gaban kotu.
Ke kina ganin wani abu ne da bai kai ya kawo shigowa gidan nan?
Wallahi bai kai ya kawo ba saboda ni ma'aikaciya ce kuma abokin aiki na ne.
To ba ni da laifi ba, shari'a yau laifi. Sai dai in kina da ƙarfin da za ki je kuma ki shige man gaba ki ɗaukar masa alƙali ko lauya ya ci gaba da kare ki.
Ƙwarai da gaske. Zan ku ɗauko mai kare shi ma'ana lauya.
To amma dai ba da aure na ba.
Ka shirya wani magana ba da auren ka ba to da auren naka to sai me?
A to, ni dai na gaya miki a matsayinki na matata ban baki izini.
Kai ka ga ba lallai ba dole. Ni auren ka ba ko wani damuwa ba ne a kaina ina aiki na ina kuma in ba za ka iya ba kawai ka sauwaƙe mu an shi jakarka.
Eh mana ina gaya miki ne, karki eh sai dai karki nake magana.
Shi ne ce sai me?
Abin da ya shafe ki ba ne.
Ba zan fasa ba.
Sai kin je kin yi wani abu to ki je. Ya zan zamani ga shi da.
To abin da yasa na kira ka, so nake yi magana aurenka, bai kamata ka zauna baka da aure ba. Kana ji ko? Don haka ka duba yarinyar da zaka aura. Zama haka ba shi da daɗi.
Amma za a nema insha Allah a hankali. Saboda abin da nake gudu shine kin ga yanzu sai ka je ka aure mutum zaka zauna da shi a gida ɗau wani lokaci ba so ake a rabu kuma ka je ka ɗauko wanda zaka zo ga halin shi ba irin da naka ba. Shi yasa nake ɗan tsaya ina ɗan duba.
Ha? To ba dole zaka zauna ne ba za ka yi aure ba, sai dai kawai ka ce ba irin duba naka ba kenan? In baka iya duba ba ni zan iya dubo maka. Akwai ƴar ƙawata dama, sai ka je. In je gidan in je in same ta. A ba da ƴarta ka aura.
Ki haƙuri. Ai mama ba ƴar ƙawar taki ba ko dangantaka ita ma halin nata ba a san kowane iri ba ne da kin ɗan bani na ɗan duba wadda na ga cewar.
To wani irin lalube za ka yi? Ina laliban yake? Ka lalubo ne? Da ba irin lalibe laliban naka ba kenan, me ka lalubo?
Ya samu dace.
To.
Shi kenan da abin da kika ce.
To, Kamal, magana aurenka ne dama. Na riga na je na samu iyayen yarinyar nan, mun gama magana, an gama komai da komai. Sun yadda cewa sati mai zuwa a zo a ɗaura aure nan da kwana 7. A zo a ɗaura aure, don haka sai a shirya zancen shirye-shiryen biki kawai.
To. Sati ɗaya mama?
Eh?
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin.
Amma mama in ce kuwa sukan san cewar meye dalilin rabuwar aurena da mata na na baya saboda kar mutane su zo su maƙala min cuta a wasu.
A'a, ba za a yi ba. Ai aure kaddara ce. Aure da saki duk na Allah ne, ko ba haka ba? Don haka babu wani zancen cewa gashi gashi, ka ja bakinka kawai kai shiru, ba abin da ya dame ka. In Allah ya yarda wannan dai an yi kenan. Ba wani abu da zai sake faruwa insha Allah.
Allah ya sa.
Kuma aure babu fashi. In Allah ya yarda za a yi shi.
Allah ya taimaka.
Yawwa.
Allah ya taimaka.
To kai kuma sai shirye-shiryen da za ka kai da mutanenka.
Ai mama ni ba ni da wani abu da zan yi gaskiya. Bai wuce dai a yi taron ɗaurin aure ba kamar yadda addini ya zo da shi. Amma duk wani bid'a na haƙura da ita saboda babu wani abu da ba a yi a baya ba. Kawai ina ganin dai a zo a samu malamai su sauke Kur'ani domin duk wata fitina ta ke zuwa ta shigo cikin gida ta daina zuwa.
To, shi ma yana da kyau, shi ma zai ƙara danƙon aure ai. In aka kori shaiɗanu, amma dai ai ka yan walima.
Ai mama ba matsala kawai dai a haƙura tun a ɗaura auren.
To shi kenan Ustaz. A yi sauka, ya fi ma'auren sai ya fi albarka.
Amin yawa ya fi dai.
To Allah kuma ya baku zaman lafiya, kuma dan Allah ka riƙe yarinyar nan amana.
Amin. A ba komai ba komai a dai mun fatan cewar Allah ya sa ita ce abokiyar zamana.
Ka riƙe ta tsakani da Allah.
Wanda ba na yanzu ba ne an yi an yi an yi.
To amin. To amin. To ba damuwa, Allah ya kiyaye gaba.
Amin duk abin da kuke buƙata a sanar mun.
To ba komai.
Eh Allah ba su sa.
Eh. Amin.
Babata ta nemo min aure a zaton tana dace.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai da ya nuna min wannan rana mai albarka. Ba kuma wani abu da za mu yi mu gode wa Allah illa mu tashi mai alwala kamar yadda addini ya zo mana da shi mu roƙi Allah albarka a cikin gidanmu kuma mu roƙe shi kariya. Allah ya sa mu dace. Sai mu tashi mai alwala.
Raina da buri wuyar sauya titin biyu. Buri na aure matar aure ban samu ba. Babata ta nemo min aure a zaton tana dace. Raina da buri aure wuya yi tumbi. Buri dacen aure matar auren ban dace ba. Wayyo kaina ya zan da raina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Ubangiji, ka fi ni sanin halin da nake ciki. Ya Ubangiji, a wannan karan ma ban dace ba. Ya Ubangiji, ka min sauyi cikin gaggawa. Allah, ni bawanka ne, ban san mene ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ashe mai cuta ta ƙanjamau ce, lallai na kauce. Ashe ribar aure a duniya ban dace ba.